Idris yana zaune a gindin bishiya, ce tashi kawai, ya tashi. Shi ne sai ya watsa, ya yi haka a ƙasa, ya fitar da wasu abubuwa ɗige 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 ɗige, wani waje a yi bindi sama, wani waje a yi bindin ƙasa, wani waje a yi ciki a tsakiya, aka da ɗige ɗige. Ya nuna mashi, ya ce, to kaga su kai sunanka Idris, Ubangiji ne ya kuka daga waje kaza, kana nufin alƙarya kaza, da hanya ta ɓace maka a tsakanin waje kaza da kaza, to tsakaninka da wannan alƙaryar tana waje kaza. Sai ya nuna mashi a cikin wannan ilimin, wannan zane-zanen da ya yi a cikin ƙasa. To da yi wannan ya ce mashi, to wannan kuma ilimin na baka shi ka riƙe ya zama maka idan irin haka ta taso. To shine farkon ilimin da ake cewa ilimin ramli. Yana na cikin Sahihul Bukhari, a cikin Sahihul Muslim, sun Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawzi, shekaru sun kai 20 da na karanta. Halattaccen ilimin ramli, cewa baya cikin tsofaffin ilimi na duba na tsafi da aka samu a wajen tsohuwar hanyoyi na bautar gumaka wanda shaidanu ne suka shigar da shi cikin rayuwar ɗan adam, kamar ilimin yan kibau da ake yi da Allah subhanahu wata'ala ya haramta: innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab. Wal azlam ba ilimin kibau, shi ma ilimi ne da ake yi amma na jahiliya ne da ke da alaka da bautar gumaka da shaidanci. Amma shi wannan ilimin ramli din ilimi ne da aka saukar ma wani annabi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ingantaccen hadisi ne Imam Muslim. Kabilar Banu Asad, kabilar su Imru'ul Qaisi, sun riski musulunci, sun zo su musulunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shugaban suka mai tambayoyi, suka ce, mun kasance ya Rasulullahi muna zuwa wajen boka. Sai ce, fala ta ce ko ƙara zuwa wajen su. Sai suka ce kuma idan al'amari ya taso mana a cikin mu akwai wasu mazaje kanu ya hukunan ramla, suna zana ilimin ramli. Ai ramli ya shi kenan ko? Wannan ilimin sai aka are sunan yashi aka sa shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, zaka ilmun anzalahu Allahu ala nabiyyin qabli, faman wafaqahu fa huwa zaka. Wannan wani ilimi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar ma wani annabi kafin shi, wanda ya zuba taurarin nan suka yi daidai da ƙa'idodin wannan ilimi da Allah ya ba wannan ainihin annabi. Dan shi annabin da shi wannan balarabe ya gama buga mashi ramlin, sai ya ce mashi, to kai ya kai ka san wannan? Ya ce, Allah ne ya sanar da ni. Ya ce, to idan wannan ilimin yana gano ire-iren wannan abubuwan, ina mala'ika Jibril yake yanzu? Sai ce, gashi ne yana zana maka ramli. An gane ko? Ashe wannan balarabin da ya koya wa annabi Idris mala'ika Jibril. Wannan ilimin ramli saukakken ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, da ilimin hisabi, da ta'lamu adada sinina wal hisab. Wancan a cikin Qur'ani, wannan a cikin hadisi. To amma ka'ida tana nan, domin wafaqahu, wanda wannan ilimin nashi yayi daidai da waccan ka'ida da annabi Idris ya dora ilimin nashi akan shi, ba huwa zaka ba laifi, shi din yana koyi ne da ilimin annabi Idris. To nan ne wasu suka ganin halam cewa haramcin ilimin ramli, dan kuwa yana da'awar kamar ilimi ne da ke cewa yana nuna maka gaibu, kuma Allah ba bai yarda da ire-iren abubuwan da suke nuna gaibu. To gashi kuma nassi ya tabbatar da wannan. To masu ganin cewa duk da haka, duk da nassi ya tabbatar da shi, ai nassin hadisin ya kawo ka'idar cewa wani muwafaqa wani sai kai daidai da annabi Idris. To ya za a yi daidai da annabi Idris? To su kuma wanda suke halatta shi suka ce, to ilimin annabi Idris dai ba ji a tarihi cewa wannan ilimin kuma Allah ya ɗauke shi. Kuma annabi Idris nan annabi ne, kuma annabawa sun gaje shi. Shi annabi Idrisu jikan Shisu ne, Shisu dan annabi Nuhu, shi ko annabi Nuhu jikan Idrisu ne. To zai yi ko ilimin da ke jikin Idrisu annabi Nuhu ya gada, duk dai kakan shi ne na huɗu. Kila an gane abin da nake nufi. To in ko annabi Nuhu ya gada, ai shi kuma kakan annabi Ibrahim zai yi annabi Ibrahim ya gada. To in ko annabi Ibrahim ya gada, to ai.